Garin neman gira an rasa ido. A ƙarshe dai Kiristocin Najeriya sun fara suka Nura Khalid game da maganganun da ya yi a game da wannan faston da baya son zaman lafiya, dan kwangila wanda ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan takaitaccen bidiyon, wani daga cikin Kiristoci masu son zaman lafiya, wanda muke roƙon Allah ya masa tagomashin alkhairi na kyauta ta shiga addinin Musulunci, ya fito ya caccake shi, ya kalubalanci Nura Khalid da ya kawo inda wani musulmi ya zagi Annabi Isa ko Nana Maryam, ko kuma inda J Town da suke alakanta abin ya taba addinin su. Wani abu ne tsakanin shi da shi wannan fasto din, shi da shi ne yar uwarsa yawa, dan me zai huce akan addinin al'ummar musulmai? Ba a yin wato ɗaukar fansa akan wato wani abu naka na kanka akan addinin mutum. Wannan kawai son tashin hankali ne da tashin tashina.
Wannan sako ne zuwa ga babanmu Sheikh Nuru Khalid. Baba Sheikh Nuru Khalid, na ga maganan da ka yi akan abin da ya faru a cikin kwana biyun nan ya kawo cece kuce tsakaninka da yan uwanka musulmai. Kuma maganan gaskiya din shine, ko da za ka bari ka samu matsala akan wani abu da mutanenka, kada ka bari ka samu matsala akan irin wannan mutumin. Because wannan mutumin ba mai son zaman lafiyan al'umma ba ne. Da gaskiya ne ta yi gaskiya, za mu ce to wani abu, amma ko ni ban ji daɗin yadda kai maganan ba. Magana ne na wanda na baka so ka bata ma kowane ɓangare rai, amma a zahirance gaskiya an samu kuskure a nan. Magana ɗaya na yarda da shi a maganan ka, maganan da ka ce akan cewa kowanne su kama bakin nasu, saboda idan wannan bai yi ba, wancan ba zai yi ba. Idan wannan, to a wannan case ɗin, malam, a wannan case ɗin daban ne, because wannan mutumin ba wai an zage addinin shi ko kuma an zage abun bautan shi ba ne. Ba zagi Yesu Almasihu ba. Aminu J Town mun riga mun sani dan taurin kai ne, yana ɗaya daga cikin wayan da suke babba ma daga cikin wayan da suke kawo mana matsalan addini a social media. Amma a wannan gaban shi ba bai aikata abin da ya kamata a ce an zage annabi ba, because Aminu bai kama sunan Yesu Almasihu ba. Aminu ya zagi matan nan ne da wanda yaron ta ya mutu. So bai kamata a ce akan wannan case din kuma mu zo muna janin jaka haka ba, saboda wannan kuskure ta gefen mu ne aka samu wannan kuskure. Saboda haka idan akan wannan poster ne, mu ba ma bugatan a sugarcoating na abun.
So akwai assignment da na bawa Kiristoci, kuma har yanzu ba mu samu result akan wannan assignment din ba. Su assignment da muka ba su, su da suke so kullum sai sun zagi annabi, da suke bayyana mu kuma a matsayin marasa son zaman lafiya, kuma suke bayyana musulmi a matsayin 'yan ta'adda. Ni na ce a je ko a YouTube a nemo bidiyo guda ɗaya da aka nuna musulmi na yaga Bible ko yana ƙonawa, a kawo mai, ina buƙatan wannan bidiyon. Idan ba a samu ba, to a binciken bidiyoyin da ya nuna kafirai yadda suke ƙona Ƙur'ani suke yaga shi, a kawo min guda 100, za a samu ko sama da haka. Akwai ko babu? Sannan a kawo min bidiyo guda ɗaya da wani musulmi ya zauna yana zagin Annabi Isa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma duk musulmin da ya wannan, ku rubuta ku aji, daga ranar yayi ridda, ya bar addini. Saboda haka Allah ya tabbatar, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'min. Saboda mun yarda da Annabi Isa. Sannan na faɗa wa Kiristoci, na ce yadda Allah ya tsarkake Annabi Isa a cikin Alkur'ani, bai tsarkake shi a cikin Bible nasu ba. Dan yanzu ka duba kalmar irin yadda Allah ya yaba Annabi Isa, wala babu wannan yabo a cikin Bible. Yanzu tun daga kan Suratul Maryam, ka ɗauko ayar da Allah ya ce, da ta ce da take cewa qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Sai ce qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan linnas. Ɗaya kenan, za mu sanya Annabi Isa ya zama aya ga mutane. Yabo ne wannan ko ba yabo ba ne? Sannan wa rahmatan minna, zai zama rahama ne daga gare mu. Yabo ne wannan ko ba yabo ba ne? Wato wa rahmatan minna wa kana me amran maqdiya. To daga nan da aka haifi Annabi Isa har ya kai matakin inda ya ce qala inni Abdullahi, sai ce ataniyar kitab wa ja'alani me nabiyya. Yabo ne ko ba yabo ba? Wa ja'alani mubarakan, ya sanya ni dan albarka. A cikin aina aka faɗa wannan? Cikin Qur'ani. Ya sanya ni dan albarka. Zai yi musulmi ya zagi dan albarka?
Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, yasa ni dan albarka duk inda naje sai an ji ana sona. Wa barran bi walidati, kuma ya sanya ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Yabo ne ko ba mai buwa? Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Allah ya ce in ba ku gane shi ba, zalika Isa ibn Maryam. Wannan shine Annabi Isa dan wa? Dan Maryam. Kuma ya ce to a can farkon suran ta baya baya ce wa kalimatuhu alqahami, yayin da yake cewa fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha. To wannan kalmatuhu da ya magana akai, bari ɗan wani jawabi akai a kaɗan akan sa, da suke cewa dalilin da yasa dan wata kirista na ga ta bayyana take cewa to ai mu musulmi da muke cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, sai ga yana ya tabbata a cikin littafin mu cewa Allah ne. Sai na kasa kunne in ji wani irin jawabi za ta yi. A TikTok ne na ganta haka. Sai ta ce na farko, Qur'ani ya tabbatar da Annabi Isa ruhi ne, shine spirit. Na biyu, Annabi Isa ya Allah ya tabbatar da shi a cikin Qur'ani kalimatuhu, kalmarsa ne, word of God. To sai ta ce to wannan shi yake tabbatar da cewa wannan shi Allah ne, domin dama sun ce ai spirit ne aka Allah ne ya bayyana a cikin spirit ko ya shiga cikin Maryam. To sai muka ce to mu ɗauko spirit ɗin, ruhun minhu, ba ruhi ake magana ba? Allah ya ce wa ruhun min, Annabi Isa ruhi ne daga Allah, ba ruhin Allah ba, ruhi ba ruhin Allah ba, ruhi daga wa? Kun gane bambancin? Ba in an ce ruhin Allah, ran Allah kenan ko? To ruhi daga Allah, rai daga wa? Kai ma rai ne daga Allah, kai ma rai ne daga Allah, kai ma rai ne daga Allah. Ba abin da ya bambanta ka da Annabi Isa ta wannan fuska. Dukkan nan rai ne daga wa? Dukkan nan mu da aka halicce mu a cikin mahaifiyarmu ba ma motsawa sai an wa. An fahimci abin da kyau? Shi ma Annabi Isa da aka halicce shi bai motsa ba sai da aka sa mishi wannan mai ruhi. Shine ruhin ai, ba wani ruhi ba ne na daban, a'a, ruhin da aka halicce ka, aka halicci wacce kowa ita ce da Allah ya halicci gangan jikinka, sai ya ɗauko wannan ruhin sai ya saka. An fahimta? Fanafaka fihi min ruhi. Allah ya ce bayan mun halicci mutum sai muka wa hura mishi mai rai a cikinsa. Wannan ruhin shine rai. To sai kuma kalma, wa kalimatuhu alqaha mai ila Maryam, kalmar Allah da Allah ya jefa cikin Maryam. To sai ka koma cikin Suratul Yasin, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu mi kun fayakun. Ai kalmar Allah ta kun fayakun kenan. Wato Allah cewa yi wa Annabi Isa ya zama ɗa ba uba, kuma ya zama, saboda Allah ya nuna wa ikonsa. Mun haɗa haɗuwa da wani kirista, sai ce Annabi Isa Allah ne. Sai na ce mishi saboda mene? Sai ce ai saboda dalili an halicce shi babu wa ba uba. Na ce to Annabi Adam fa, ba uwa ba uba? Sai ce an manta da wannan. Na ce eh, to shikenan, a bashi. Yanzu kai halittan ba uba shine dalili da yake tabbatar da haka? Yace eh. Nace ma tambaya da ya ce eh. Yace ka yarda Allah yana iya yin abin da ya ga dama? Yace ya yarda. Nace to alhamdulillah. Ka yarda Allah zai iya halittan mutum da uba ba uwa? Yace ya yarda. Amma ai bai ba. Nace eh, bai ba, amma zai iya yi. Yace to wannan dalilin da ya tabbatar da Allah zai iya yi, to shi ya tabbatar da halitta Annabi Isa ba uba da uwa, saboda wa innahu ala kulli shay'in bi qadir. Allah game da komai iko ne, ikon nashi ne yasa haka. Ka yadda? Sai tsaya fara ja'in ja. Kun ga akwai tufka dawa da warwara kenan. To a taƙaice kiristoci ba su isa su nuna mana san Annabi Isa ba. Da haka idan da suna ƙaunan Annabi Isa ko, to da tuni sun fara tsine wa Trump, domin kwanan nan Trump ya yi making kanshi a matsayin Jesus a shafansa. Da hoton AI ya nuna ga nan shine ma Jesus ɗin da yake warkar da mutane haka, sai da aka dinga criticizing nashi sannan ya cire hoton. Wannan blasphemy ne. Amma kaji kiristocin Najeriya sun yi magana? Netanyahu ya ce Jesus Christ has not an advantage. Ya ce bai da wani advantage a speech nashi. Har yau kiristoci ba su wannan ba. Na faɗa ma wani da nake ce na rantsi maka da Allah ko kiristoci sun fi son Netanyahu fiye da Annabi Isa. Me yasa? Saboda su mabarnaci suke so, kuma shi Annabi Isa ba mabarnaci bane. An bayyance abin da kyau? Da so da haka babu bukatan a ɓata lokaci kan wayannan mutanen. Na gana yawo da wani bidiyon wani mutum an ce ya zagi Annabi Isa. To amma mu ba mu ga farkon bidiyon ba. An ce kuma musulmi ne, ba mu san ko musulmi ba ne, dan ni ban san shi ba. Ko ka ji labari ana ta yawo da wani clip haka ana ce mene?
Dr. Hayatu ne? To da gaskiya zagi Annabi Isa ne?
Wasu dai maganganu ya kawo.
To maganar da aka ya kamata a ɗauko ta daga farkonta, ba wai ka datso maganar mutum ba. An fahimta? Ka ɗauko ta kai ka ce ya zagi, dan ba wani musulmi a duniya da yake da wannan tarbiyya. Kuma duk wanda ya haka, kafin kai Kirista kai magana, musulmi za su fara hukunta shi, dan matsayin ridda ne. Kuma ridda idan mutum ya kwana 3 ake bashi, in bai tuwo ba za a kashe shi. An fahimci abin da kyau?
A lokacin ma hujjarsa na maganganun da ya yi, duk abin da ya faɗa wanda take nuna zagi ne, aya ne daga Bible.
Ok, yana fassara wata aya ce daga Bible. Oh, to ai kaga shi yasa na ce maka akwai tafsili. Ba wai su yanko maganan ba. Sun ce ma Adam Ashaka ya zagi Annabi Isa. Ah, to duka dai ga dai shi nan magana ne, maganganu dai suna neman dalilin da za su fake da shi. To a taƙaice dai wannan sako ne zuwa ga Kiristoci. Ba su da dalili, dan su ma sun fitar da jawabin cewa duk wanda ya sake zagin Annabi Isa cikin musulmi a kashe shi. Waye zai zage shi?
Jiya nake ganin live.
Waye zai zagi Annabi Isa? Bayan yana daga cikin rukuni, daga cikin rukunin imani ma sai ka yarda da duk manzannin nan baki ɗaya. Yanzu da za ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka yarda da Annabi Isa ba, kafiri ne kai. Dole sai ka yarda da Annabi Isa. Kuma ai abin da ya mai da ku arna kafirai, ba ku yarda da Annabi Muhammad ba ne. Shine ko ya mai da ku kafirai, amma duk annabawan sun yarda da shi. Amma sai ka tambaye su, Yahudawa sun yarda da Annabi Isa? Ba su yarda da shi ba. To me alakan ku da Yahudawa da ba su yarda da wa ba, wanda suka yi attempting din kashe shi? Allah kuma ya yabi Annabi Isa, yake cewa: "Ya Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilu allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah." A cikin Qur'ani aka yabe shi. Allah ya ce: "Kai Isa, za mu ɗaga ka zuwa sama, za mu tsarkake ka daga kafirai, za mu sa waɗanda suke mabiyanka na gaskiya su zama masu nasara akan kafirai har zuwa ran kiyama." Mu ne nan mabiya Annabi Isa na gaskiya, shi yasa muke yin nasara akan ku da hujjoji, dan ba ɗan iskan da ya sai tsaya gaban musulmi ya ce wai zai yi muƙabala da shi kuma ya kai shi ƙasa. Dan wani ya ce ai mu ne masu nasara tunda yanzu mu ne masu fawa. Na ce kashe mutane ba a wannan kamin kashe mutane ne, gaskiya ne, kun fi kowa bawa, kun fi kowa confidence nan, amma hujja ba ku isa ku iya kare kada musulunci da hujja ba. Saboda haka a taƙaice wannan shine saƙon namu. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki. Kuma muna kira ga Kiristoci, duk wanda ya zage ka, to kar ka zage Annabi Muhammad, dan ba Annabi ya zage ka ba. Idan argument ya haɗa ka da wani musulmi sai ya zage ka, to me yasa zaka zage Annabi? Za ga wasu munafikan musulmi: "Ai ku ne kuka jawo." Waye jawo? Me ya haɗa Annabi a cikin rikicinka da Kirista da zai zagi Annabi? Idan fa ka zagi Annabi a matsayinka na Kirista, me yiwa akwai musulman da kake zama lafiya da su. To duk in ka zagi Annabi, ka taba duk wa'annan musulman. Ai na faɗa, na ce idan ka zagi Annabi, ka taba dan Shi'a. In ka zagi Annabi, ka taba dan Dariga. In ka zagi Annabi, ka taba dan Kadiriya. Duk wata ƙungiya ta musulmi, wallahi duka sun yarda da Annabi Muhammad, sai dai ko illa fahimta ce game da bin Annabi, kowa yake da nashi. Amma da zaran ka zagi Annabi, duk ƙungiyoyin da za su taso maka.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Waɗanda ba su gane gaskiya ba, muna roƙon Allah ya ƙara haska musu gaskiya game da haƙiƙanin addinin Allah wanda Allah ya yarda da shi kuma yake karɓa a matsayin addini a ranar gobe alƙiyama. Kamar da muke roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin dukkan 'yan kwangila waɗanda suke so sai sun hargitsa ƙasar nan, sai sun haddasa rikicin addini tsakanin musulmai da Kirista waɗanda suke zaune lafiya a ƙasar mu Najeriya, a lokacin da 'yan ƙasa ke buƙatar haɗin kai domin ciyar da ƙasa gaba, a irin lokacin da ya kamata mu shagaltu wajen duba matsalolin ƙasar mu, a irin wannan lokacin ake so dole sai an ƙara ɓarko wata matsalar domin dilmiyar da wannan ƙasa tamu mai tarin albarka. To Allah ka tona musu asiri, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.